إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kammala wannan daura na karatun Nawaqidul Islam da Arba'un Hadis. Kamar da muka alƙawari, za mu ci gaba da tambayoyi da aka tambaye shi malam mai sharhi Sheikh Salih Al-Fawzan ko Sheikh Salih Al-Fawzan bin Abdullahi Al-Fawzan. Allah ya kiyaye shi. Ita za ka ce al'as'ila, tambayoyi. Tambaya ta farko ya ce su'al: ma huwa al-farqu bainal kafirina wal mushrikin? Menene bambanci tsakanin kafirai da mushrikai? Aljawab, amsa, ya ce bainahuma umumun wa khususun, tsakaninsu akwai umum da khusus. Ya ka ce umum gamewa, khusus kuma kadaituwa. Wani lokaci za ga wani ya zamo ya haɗa gaba ɗaya, wani lokaci kuma kaga kowa ɗauki ɓangaren shi. Sai ce al-mushriku a'ammu min al-kufri, ashirku a'ammu min al-kufri, shirka shi yafi gamewa fiye da kafirci. Sai ce fa kullu mushrikun kafir, dukkan mushriki kafiri ne, wa laysa kullu kafirun mushrik, amma ba dukan kuma kafiri ne ke mushriki ba. Me ma'ana? Yace fal mushrik ya'budu Allah wa ya'budu ghayruhu, shi mushriki yana bauta Allah, yana bauta wani Allah, yanzu ya hada abu guda biyu, to shirkan kenan. Wa ammal kafiru, amma shi kafiri, fa innahu yajhadu wujudullah, shi kafiri ya kauda kai ko yana ganin cewa babu ma Allah gaba ɗaya, bale ma mai shirka. An fahimta? Kaga mushriki kafiri ne, amma kafiri zai yi wa kuma bai shirka, sai dai shi kawai bai da Allah ba ne gaba ɗaya. Ana tare da mu? Yace yajhadu wujudullahi jalla wa ala, yana kauda kai akan me cewa babu Allah mai girma da buwaya. Wala yata'arraf wala ya'tarif billahi azza wa jalla, shi baya sanin cewa akwai Allah, ma'ana shi bai da akwai Allah ba kenan. Wala ya'tarif bi dini min al-adyan, kuma shi baya da wani masaniya akan wani addini daga cikin addinoni, shi dai kawai ba da wani addini. Hadha huwa al-kafir al-jahid, wannan shine mai kafiri wanda ya kauda kai daga addinin Allah da kuma Allah. Wa amma al-mushrik fa huwa ya'tarif wa ya'taqid, amma shi kafiri a mushriki shine wanda yana da sani akan cewa akwai Allah kuma yana kudurta cewa akwai Allah, walakin sai dai ya'budu Allah wa ya'budu ghayrahu, yana bauta Allah kuma yana bautan waninsa. Wa huwa mushrikun kafirun, wannan mushriki ne kafiri. Fa kullu mushrikun fa innahu kafirun, dukkan mushriki shi kafiri ne. Wa laysa kullu kafirun yakunu mushrik, ba dukkan kafiri zai zama mushriki ba. Li'anna al-kafira qad yakunu mulhidan jahidan, domin shi kafiri zai zama mulhidi, ma'ana wanda bai da addini, jahidan bai kau da kai daga samuwan Allah da kuma addinin Allah. An fahimci wannan tambayan? Na'am. Saboda kaga na raddi ne gawa ga Ɗahir Bauchi da aka ce suna yin shirka, ce su ba su yin shirka. Wanda ke cewa shara Allah ilaha illallah kenan, ashe wanda ke bautan Allah matuƙar zai bauta ma wani Allah ya zama mushriki kenan. Wanda ke bautan Allah matuƙar zai tabbatar ma wani Allah abin da ke banci Allah shi kadai na halitta ko rayarwa ko kashewa ko sa albarka, yana ganin wani zai iya mashi wannan, ya zama mushriki kafiri.
An fahimci wannan? Su'al, tambaya ta biyu kenan ko? Su'al: ahsanallahu ilaikum, Allah ya kyautata, yayi kyakkyawan abu zuwa gare ku. Kaga da Laraba suke yi, in za a yi ma malami tambaya sai a mai addu'a kafin a tambaye shi. Ahsanallahu ilaikum, Allah ya kyautata muku. Yaqulu, yana cewa ko ashkala alaina qaulul muallif, fadan mai wallafa littafin ya sanya mana matsala. Ma'ana mun sami wata iskali a cikin maganan malam wanda ya wallafa littafi, ce wanda yi al-i'radu an dinillahi ta'ala ko la yata'allamuhu wa la ya'malu bihi, cewa yana daga cikin shirka ko kafirci ko abin da ke warware musulunci shine mai mutum ya kauda kai daga addinin Allah, baya koyansa kuma baya aiki da shi. Yana cikin me? Yana cikin abin da ke warware mutum musulunci. To wannan abin ya sanya akwai iskali, ban fahimci wani abu ba. Hal yadkhulu fihi al-awam al-yawm alladhina la yafqahuna? A cikin wannan magana cewa duk wanda bai karanta addinin Allah kuma bai aiki da addinin Allah ya zama kafiri, to waɗannan amawa na wannan zamani za su shiga ciki, waɗanda ba sa neman fahimta addini, musamman na am ko amawa. Amawa su ne wanda ba malamai ba ɗalibai ba, su dai kawai sallah ma za su iya, suna dai ganin kamar na mutane suke ne kawai za su yi, su ake kira amawa. An fahimta? La tafaqahuna al-ilm ash-shar'i, ba sa zuwa su san mai ilimi na shari'a. Wala yargabuna fi bihi, kuma ba sa kwaɗayin cewa su je su yi koyon addini. Walakinnahum ko ta'allamu min tufulatihim at-tauhida wa amalu bihi, sai dai su tun suna yin ƙananan yara an karantar su tauhidi irin yan ƙananan yara nan sun iya shi, sai suna aiki da shi. Kawai abin da suka sani kenan, san akwai Allah kuma Allah na sama, amma dai wai irin suna ilimi a ce mai dalilin cewa Allah na sama, ya kawo dalili, mai dalilin cewa akwai kaza, bai da irin wannan ilimin. An fahimci wannan? Sai malici aljawab, amsa: la yadkhulu haula li'annahum ajizuna an ta'allum. Yace waɗannan mutane amawa ba za su shiga cikin cewa wanda ba sa koyon addini kuma sun musulunci ya warware ba, ba za su shiga ciki ba. Saboda me? Saboda sun kasance mai ajizuna an ta'allum, suna me sun gaza akan koyon karatu, saboda wani kasala ko kuma wani abin da ya sa masu me suka zama sun kasa koyon addini. Au mutakasalun, ko kuma sun kasance suna da kasala, mutakasilun an ta'allum, akan koyon karatu. Kullun ya ce zai zo zai zo, amma kuma yaga ya kasa. Yace hum muslimun, waɗannan musulmai ne, wa hum mu'minun, in kuma sun kama matakin ma mu'mine mu'mine ne. An fahimta? Wa ya'buduna Allah, kuma suna bautan Allah. Ma hum mithlul mu'ridun mu'rid, ba sa kaman misalin wanda ya kauda kai daga addinin Allah gaba ɗaya, shi ba ruwan shi da koyon addinin Allah, ba irin shi ba, ba sa irin shi. Al-mu'ridu alladhi ma lahu ragabatin fil ilm, shi wanda ke mai kauda kai shine wanda bai da ma wani kwaɗayi a cikin ilimin addini gaba ɗaya kawai, bai taɓa cewa ma zai koya ba, bale ma har ya ce ma wani zan zo in koyi karatu wajen ka. An fahimta? Shi ma an kaje kana ce mashi qala Allahu qala Rasul, ya ce wallahi kai ka cika tsananin addini, wallahi matsalan ka kenan, kai komai ka ce qala Allah kuma ka ce qala Rasul. Kaga wannan shi irin da ake magana irin waɗannan. Wani zaka ji ya ce ban san shiga jama'a saboda irin waɗannan abubuwan. Yanzu yanzu kana aure kana ce maka qala Allahu qala Rasul, ba za a baka huta ba. To irin su ake magana. Kaga wannan masu kai da kai akan me, akan ilimin addini kenan gaba ɗaya. Wala lahu ragabatun fi din, kuma bai da wani mai kwaɗayi akan addinin Allah. Shi yanzu da ma za a samu kiristoci su zo su yi galaba akan musulmai, shi wala ba ruwan shi, inda shi ba su kashe shi ba. To irin su ake magana. Yace hadha huwal mu'rid, wannan shine mai kauda kai. To wannan shine kuma ya shiga cikin wancan karatun cewa wanda baya koyon addinin Allah, baya aiki da shi, ya zamo me, ya zamo kafiri. To wannan shine ake magana. An fahimci tambayoyin za su ƙara fito muku da wasu abubuwa kenan. Sai tambaya ta uku ya ce su'al ko fadilatu Sheikh, babban malam Hatib bin Abi Balta'a awana al-mushrikina wal kafara wa lam yukaffiruhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, fa hal kullu man awana al-kuffar min al-muslimin yakfur? Nan ya kawo ta matsala ne. Dama can an ce mai wanda ya taimaka ma kafirai, yake taimakon kafirai akan musulunci, ya zamo me, ya zamo kafiri. To shine kawo ta matsala. Akwai wani sahabin manzo Allah da ake kiran shi Hatib bin Balta'a shi ya taimaka ma kafirai mushrikai, kuma manzo Allah bai kafirta shi ba. Shine sai yake cewa to amma yanzu tunda an karanta a cikin matsalan can baya, shin duk wani taimaka ma kafirai zai zamo kafiri shi ma? An fahimta? Bari mu dan bar tarihi dan kadan akan shi Hatib bin Balta'a. Hatib bin Balta'a mutumin Makka ne. Lokacin da aka hijira ya bar duke shi a can. An fahimta? To manzo Allah sallallahu sai ya zo hada rundunar za a yaƙi mutanen Makka. Shi kuma yana gudun dukiyan shi. Shi ya tura da wasiƙa cewa manzo Allah zai yaƙe ku, saboda haka dukiya ta kiyaye man. Kaga yanzu ya faɗa musu me sirrin manzo Allah. Shine ma'anar taimakon. Shi kuma yayi ne saboda me? Ba wai saboda ya taimaka kafirai su ce garba kan musulmi. Shi ba abu ne kudurta kenan ba. An fahimta? Shi ba abu ne kudurta kenan ba. Shi ya kudurta cewa dukiyar shi ne a me a ajiye mashi safe. Shine. To bar maji ya ce aljawab amsa. Hatib bin Abi Balta'a radiyallahu anhu lahu min al mada as-sawabiq ma kafara Allah bihi anhu. Shi Hatib bin Balta'a yana da wani aikin da ya rigaya, sawabiq, abin da ya can baya wanda Allah ya kankare mashi ma zunuban da ya hamma wannan taimakon kafiran da ya ɗin nan ne ya aka masa sako. Allah ya kankare mashi. Saboda me? Li'annahu min ashabi badarin, domin yana daga cikin suka yaƙin Badar. Shi ko wanda ya taimake kafirai yanzu yana daga cikin suka yaƙin Badar. Ne Allah ya ce akan ƴan yaƙin Badar? Allah ya faɗi a cikin hadisi ko ya ce la'alla Allah ittala ala ashabi badrin fa qala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Shi Allah ya leƙa zakatan mutanen suka yaƙin Badar sai ce kai ku je duk abin da ku aikata na gafarta muku. To kaga ashe wannan abin da Allah ya gafarta mishi. To akwai inda za a kafirta shi kenan ma yanzu? Kaga na farko bai kudurta taimakon kafirai ba. Na biyu kuma ya riga an riga an yafe mishi, an ce duk abin da zai yi an riga an yafe mishi. Saboda duk wanda ya yaƙin Badar ko da ya yi sabon Allah bayan yaƙin Badar, ma'afuwun ne an hada zam, an gafarta mishi wannan zunuban. To saboda haka Hatib bin Balta'a bai shiga cikin wannan jerin giyan ba. Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah ya ce me inna Allah ittala ala ahli badrin, a wannan ruwayan kenan. Wancan ya ce la'alla Allah ittala ala ahli badrin, sai wani ya ce me lalle Allah ya leka ya yi leƙe a wajen mai wani suka yaƙin Badar, fa qala i'malu ma shi'tum, ku aikata wani kuka ga dama, fa qad ghafartu lakum, hakika na gafarta muku. Wa huwa mu'minun sadiqul iman, kuma shi Hatib bin Balta'a mumini ne mai gaskiyan imani, ma'ana imanin shi na gaskiya ne. Walakinahu fa'ala ma fa'ala, sai dai ya aikata abin da ya aikata li annahu ta'awwala li nafsihi, domin yayi tawili akan abin da ya sa yi abin. Wa dhanna anna hadha ma yadurru almuslimin, shi a tunaninsa wannan abin da cutar da musulmai ba. Walidhalika rasul sallallahu alaihi wasallam lam yukaffirhu, saboda haka kuma manzo bai kafirta shi ba. Abubuwa guda biyu ko niyansa, innamal a'mal binniyat, sannan me alkhairin da yayi na zuwa yaƙin Badar. Li'annahu sahabiyyun jalilun, malai ce ne ai sahabi ne mai babban daraja. Hasala minhu khata'un, kawai dai kuskure ya faɗo a gare shi, ko an ta'awilin daga kan tawili shi ma kuskure ma ba irin da gangan ba, akwai wani tawilin da ya dogara da shi. Shi yasa a cikin muke magana cewa me ba dukkan wanda ya aikata kafirci za a ce mai kafiri ba kai tsaye. Kun ga abin ya ƙara fito muku yanzu ko? Cewa ba dukkan wanda ya aikata kafirci ne za a ce mai kafiri kai tsaye ba. Saboda karaban kaulasin a ce wanda ya kaza kafiri ne, wanda ya kaza kafiri ne, wanda ya kaza kafiri ne, wannan kuskure ne. Inda a ayyana mutum da sunan shi yayi kaza a ce kafiri, wannan kuskure ne. Amma aikin wanda ya taimaka kafirai kafiri ne, shikenan, wannan haka yake. Amma ya kace to aka maka laga wani can shi ma ya taimaki kafirai lokacin aka yi kaza ɗin nan, to yanzu ya za a yi, za a ce shi ma kafiri ne ai. A'a, sai an zo an nemi irin waɗannan abubuwan. Tawilin da yayi kila yana ganin cewa shi yayi saboda wani abu ne haka nan na tawili, ko da ku ba gaskiya ba ne, haka nan za a zo sai an kauda mai wannan tawilicin da yayi, abun da ya na kuskure ɗin nan, a tabbatar mai ga yanda musulunci yake. Sannan idan ya ki sai a ce to ya zama kafiri. An fahimci wannan jama'a? Yawa. Walahu sabiqa ko kafaratun anhu ma hasala, kuma yana da me rigiyayen abin da aka mai na kafara na yayi zunuban abin da yayi. Khalas, aiki ya kare ko?
Su'al asabakumullah, wani mai tambaya ce Allah ya baku lada ya shek. Ya ƙulu, mai tambaya na cewa halil fitra hujjatun ala man kafara? Wai shin fitra hujja ne ga wanda ya kafirta? Me fitra? Fitra shine abin da Allah ya halicci mutane wanda suka saba, ko da ma ba a karanta da mutum ba zai iya yi, shi ake kira fitra. Wai shin fitra yana daga cikin hujja ga wanda ya kafirta? Ya ce ai fitra ne na Allah ta rinjaye ne. Mutum zai iya haka nan? Aljawab, amsa, ya ce alhujja bi irsalin rusul. Shi hujja yana zuwa ne mai da aiko manzanni. Wa amma alfitra, amma ita fitra wahadaha ita kadai, fala takfi hujja, ba ta zama hujja ba. Don ba ta isa za ta haɗa da mutum ya shiga aljanna kai tsaye ba. Domin da a ce fitra ta iya sa mutum ya shiga aljanna kai tsaye, to da ma Allah bai aiko da manzanni ba. Kawai an bar kowa akan fitran shi kawai. An fahimta? To fitran idan ta zo saboda ta samu mutane akwai matsala, ko dai ta bi ne, ta bi hanya mai kyau ko ta hanya mummuna. Saboda wani sami kanshi misali yan uwan shi kafirai ne, kun bai ji da'awa ba, ya zai tashi? Shi ya sama da wani addini na gaskiya? Zai tashi kafiri ne kawai ba ruwan shi. An fahimci wannan? To kaga ashe aiko da manzanni shine hujja, amma cewa fitira ba ta isa ita kadai. Law kanat al fitra hujjatun ma arsala Allahu ar-rusul, shikenan ma. Malai ce da a ce ita fitira hujja ce, to da ma Allah bai aiko da manzanni ba. Allah ce mai rusulan mubashirin wa munzirin, wasu annaba masu albarka wanda suke mai masu bushara masu gargaɗi, li Allah ya kuna nasi ala Allah hujja, domin kar ya zama hujja akan Allah a wurin mutane. Ma'ana kan mutane suka fa hujja su ce to ai baka aiko mana manzoni ba, saboda haka yanzu kafirci da muka yi ai Allah baka aiko mana wani mai karanta da mu ba, ba da rusul, bayan aiko da manzanni. Saboda haka yanzu babu wani uzuri kenan, an yi ki hanzari kenan, ko baka ba? La ta'tadiru, saboda me? An aiko da manzanni. Sai ya ce la tu'raf alwajibat wal muharramat wal makruhat, ya ce ba a iya sanin abin da suke wajibai akan mutum da abin da ka haranta mutum da abin da ka kyamata mutum ya aikata su, ba za san su ba. Saboda me? Sai an aiko manzanni. Hadha ma yubayyinuhu illa rusul, wannan abubuwan ba wani sai bayanin sewa sai manzanni, ba fitira ba. Fitira ba ta bayanin waɗannan abubuwan ba. Na fahama za jama'a? Walakin al-fitra ko turbatun saliha lil khair. Ita fitra wata tarbiya ce wanda take mai kyau na alkhairi. Haka Allah ta Dauda mutum mai ya tashi da ita, tarbiya ce haka Allah halicci mutum da ita. Mutum ko an nuna mai nuni mai kyau ko ba mai nuni mai kyau ba, zai tashi mai ya san wasu abubuwan da ya bambanta shi da dabba, ko da kuma kafiri ne. An fahimta? To irin wannan abubuwan ya san su, saboda kwakwalwar da Allah ya bashi ƙwaƙwalwa mai kyau. Walakin na la takfi, sai dai ita duk da hakan bata isa ba. Law ashal insanu alaiha wa lam yata'allam wa lam ya'mal shay'an fa innaha la takfi. Da mutum zai waye gari, ya waye gari kawai yayi rayuwa da ita ne kawai fitira, bai je ya koyi karatu ba, kun bai aiki ba, to ba ta sai ta sa shi shiga aljanna ba, ba ta isa ba. Saboda sai an samu ne canza mai wannan fitira din. Sai wani hadisi ce me? Kullu mauludin illa wa yulad ala fitra. Kowane wanda za a haife shi face sai an haife shi akan me? Akan fitran nan. Sai ya ce fa abuwahu, iyayensa guda biyu, yuhawidanihi, su mai shi ba yahude, aw nasranihi, ko su mai shi ba nasari, aw yumajjisanihi, ko su mai shi ba majusi. An fahimta? Kenan ashe duk fitran, dukkan fitran mutum za a samu ne canza mashi. Yanzu me ya kamata a yi kenan? Kenan ya kamata dole mutum ya je makaranta. In baka je makaranta ba, baka iya karatu ba, sai ka sami kana matsaloli da yawa a addinin Allah, sai baka san su ba, ya zaka kiyaye su? An fahimci wannan jama'a? Allah ya kiyaye. Tambaya ta gaba ya ce su'al asabakumullah, shi ma wannan ya ce me? Allah ya baku lada ya Sheikh. Idza maddal kafir yadahu lisafihu hal a'ridu? Idan kafiri, idza maddal kufar kai, na'am, idan kafirai suka miƙo hannu, idza maddal kufaru yadahu, idan kafirai suka miƙo hannayensu lisafihu domin su yi musafaha da ni, hal a'ridu, zan kauda kai kawai ce ba zan musafaha da su ba? Jawab, amsa ya ce idza sallamu alayka Wa maddu aydiyahum ilayka, ya ce me? Fasafihum. Idan suka maka sallama, suka miƙo maka hannu, kai musafaha da su. Ma fihi ba'su, wannan bai da laifi. Amma annaka tabda'uhum bisalam wa bil musafaha fa hadha la yajuz. Amma kai kana zuwa ka sami ka baka ce assalamu alaikum, ka miƙa masa hannu, wannan bai halatta ba. Kawai ka zo ka ce sannunku. In suka ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum salam. In kuma suka ce assalamu alaikum, kaga baka fahimta, ka ce wa alaikum, kawai kai shiru. Saboda in kafirai suka mummunan addu'a, mai da masu kawai ake yi. To wannan kuma kafirai lokacin wancan masu ilimi ne suke wannan. Amma zu waɗanda ba san ma irin waɗannan ba, za ga su suna mai suna yin sallama mai kyau ma, kila ma ga mafi musulma iya sallama. Kuma wani abu sa muke ce la ilaha illallah, bai sa ba nake faɗi ba. Amma waɗancan na da ba su ce mu ce la ilaha illallah mu kafirci ma addinin iyayenmu, su sun sa abin. Saboda kafirai ne masu ilimin addinin larabci din. Tambaya ta gaba ya ce su'al man qala bizihab ila ko arrafin fi muhawalat al-bahth al-mafqud min al-amwali mathalan, wa huwa ya'taqidu annahu la yajuz al-dhihab ilayhim fi shifa'in min marad. Yace wanda ke cewa za a iya tafiya zuwa ga arrafin, bokaye, fi muhawalatul bahthi anil mafqud min al amwali masalan, saboda aje a me ai bincike akan wani dukiyar da aka rasa, a ce wani boka ne wanda ɗan kuɗi sun ɓace, za ka iya zuwa wajen shi, za a san za a binciko inda kuɗin nan suke, to za ka iya zuwa wajen shi. Ya ce wa huwa ya taqidu, amma wanda ya je wajen boka ne na kudurta cewa annahu la yajuzu dhahaba ilaihim, ba halatta a je zuwa wajen bokaye fi shifa'in min mardin, a wajen me neman waraka na me na ciwo, ya yarda da wannan, amma shi wancan kuɗi ne yake son a binciko, saboda za a iya haka. Aljawab, amsa ya ce la yajuzu hada, wannan baya halatta, li'anna, saboda man ata arrafan, manzala ce duk wanda ya je wajen boka, lan tuqbal lahu salatu 40 yawman, ba za ka tsama sallan kwana 40 ba. Wannan ba ya je shi ya gaskata ba, a'a shi kawai ya je ne tunda saboda ganin kwaf a cikin wannan zai je bar injini in ga ya za su yi abun su. To wannan din kwana 40 sallan shi ba a karɓa, kuma in bai yi ba an bi bashi, ya zama minus 40 kenan ko? Allah ya kiyaye. Da kuma hadisi nake cewa mai man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, cewa duk wanda ya je wajen boka ko mai duba kuma ya gaskata shi da abin da ya faɗi, ya je tambaye shi muna sa kawo mana ku ame a bincika mana wasu kuɗin suka bace, sai ya duba ya duba ce kuɗin suna wuri kaza, kowa ne ya ɗauka, kowa ne tsinta in yadda aka yi, kuma ya gaskata ce ya yadda, to wannan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, haƙiƙa ya kafirce ma abin da aka saukar ma annabi Muhammad da Alƙur'ani da hadisai da shari'a gaba ɗaya. Ana tare da mu? Ya ce walan masu ila anil kuhan, lokacin aka tambaye manzon sallallahu kan masu duba, qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon ya ce me? La ta'tihim, kar ku je wajen su, fala yajuzu dhahab ilaihim, sai malai ce me? Baya halatta a tafi zuwa gare su, hatta walau lam yusaddiquhum, koda ko ba za a gaskata su ba, haramun ne. Ana tare da mu? Tambaya ta gaba ita su'al asabakumullah, kun ga dai al'adan su ne ko sun saba, sai ai mala addu'a, ya kamata mu ma mu saba da irin wannan. Idan mun je wajen babban malami ana karatu, za ka yi tambaya gane cewa kai ɗalibin ilimi ne. Amma wani ma malami na cikin karatu kawai sai yanke shi kawai, malam ina tambaya, ina tambaya, ina tambaya, kuma jiran a karɓa mashi. Laraba duk ba su irin wannan abubuwa. Mun ko sai ka kama ana tagin ɗin malami. An fahimta? Asabakumullah man ankara hadith aw hukman min al-ahkami ko bid'awa anna hadha hadithun ahadun hal yakfur bidhalika? Hukunci saboda da'awan cewa wai hadisi ahad, mana hadisi mai hanya ɗaya, shi sa baya karɓan shi, kamar.
Mutum malami yana karantar da jama'a sai fada cikin bid'a wanda take bayyananniya, kowa ya san wannan abu ne na kafirai, wani yan bid'a kai khawarijawa ko kuma abu ne mai na mu'tazilawa ko na abun nan manya manya wannan yan bid'a, sai malami ya fada a cikin sa. Wannan ba buƙatar sai an zo an mashi ne, an zo an mashi iqamatul hujja, ba sai an mashi ba, saboda mai ya fada a cikin abu ne ke wanda ke bayyananne karara. An fahimci wannan? To shi sa wanda suka yi tambaya, suka tambayi wancan malami na Misra, Allah ya kare shi, suka tambayi shi cewa wai shin shak abana malamin da aka samu yana inkari, yana ma shugabanni inkari abin da suke akan mumbari, kuma yana kafirta wasu shugabanni akan mumbari, yana kaza yana kaza, wannan za a ce mishi dan bid'a? Sai ce wannan ai ba kawarje ne kawai, saboda aiki na kawarijawa. Wanda zai malami nasiha akan mumbari shine wa ba kawarije. Saboda mazala ce in ka ga shugaban ka yana aikata wani mummuna abu, ya ce ka je ka same shi a ɓoye ka gaya mashi, in ya karɓa alhamdulillah duka kun tsira gaba ɗaya kenan, in da karɓa ba kai ka sauke na wanka. So su suka ce ba su aiki da wani hadisin ba, ai tsoro ne. To wannan kaga aqida ce ta khawarija, su ne suke cewa to malam Sheikh Jafar ya zama dan bid'a da wannan matsala. Kuna ji da kyau ko? Yana ƙara fito ita ƙara saboda ku ji ta. To wannan shine abin da ya bayyana, aka ce ɗan ƙananan yara ne, ɗan menene sun kafarta, sun ce ɗan Sheikh Jafar ɗan bid'a ne, ba su suka ce ba, tambaya suka yi. An fahimci wannan ko? Saboda ka duk abin da ka mutum adalci. Yanzu sai ka ce za ka mai raddi, sai ka ce shi ya ce Sheikh Jafar ɗan bid'a? A sai ka ce sun je sun yi tambaya, an ba su hukunci cewa Sheikh Jafar ɗan bid'a da Malam Albani ɗan bid'a ne saboda sun yada a duniya. Adalcin zaka masa kenan, sai ka masa raddi, kuma in zaka raddi ka ce ba ɗan bid'a ba ne. Kana kawo abinka da ilimi ko baka ba, haka musulunci yake. Amma sai aka zo aka ce a ai ƴan yara ne na farko da kenan, ba su da ilimi kuma suna tatata a cikin karatu, suna jan baki, baki na jan su, haka ma da hayya salafi ce. Wani abin kuma ba da haushi. An fahimta? Abu na biyu da ƙara haifar da matsalan shi ma babba shine Adam an-Nijeri, Allah ya kare shi, Allah ya ba shi lafiya. Ya yi raddi akan Sheikh Jafar waɗannan matsalolin, shi kuma bai sarraha cewa ‘yan bid'a ba ne, shi abin da ya ce tunda sun fada cikin wannan matsalolin to za a yi raddi kowa ya ji cewa mai abin kuskure ne saboda a nisanci abin. In ya ce Sheikh Jafar ya kafirta wasu daga cikin shugabanni, sai ya kawo sautin, sai ya kunna, sai mai a yi rakodin a cikin rakodin da yake da malam yake yi, sai ce to kun ji malam yayi kaza, Allah ya gafarta mashi. A nan gurin aiki ne na khawarijawa gaskiya, saboda Allah ya gafarta mashi Sheikh Jafar, ga abin da malamai suka ce akan wannan matsala, sai kawo abin da raddin da yake nan, duka kasoshin da yake guda biyar ne in ban manta ba, abin da yake nan gaba da aikin da yake nan. To gaba ɗaya Najeriya ina gama ina kasan za a bani duk ana corona ne lokacin, yasa abin bai yaɗu ba. Lokacin a cikin corona ne aka yi abin, yasa abin bai yaɗu sosai ba. Aka yi ca ga sunan in ƙananan yara ba kaza, wani ana ce mai dake a salafi dan zari ne ko dan ina ne oho, ban san shi ba, Facebook dai na san shi. Ya je kuyi aka yi samun hoton Malam Adam din a Najeriya, ya ɗauko hoton sai ya sa a Facebook ya ce kun ga shi nan yana yi ma Yahudawa aiki ne, kuɗi aka ba shi na mai Yahudawa aiki na rusa musulunci. Raddin kenan, raddi kenan. Dan Allah wani adalci ne? Wani adalci ne? Shi kuma mai shago sai ce me? Shi kuma ya zo na malam Kabir raddi. Ai kaga malam shi fa mutumin da dawa boka ne, a san haka yake magana, boka ne fa jama'a, ya koma 419, kuma da ya je can Yemen din shi ya dawo, sai dawo kuma ƙarƙashin yana mai ya jawo Boko Haram. Mutumin da yake haka, Malam Albani yayi magana akan shi, kuma daga ƙarshe kuma bai bayyana sunan shi ba, ana tunanin zai tuba, ya ƙi tuba, washi ma raddin kenan. Shine shi kuma saboda asalin rashin lokaci ya ɓata lokacin shi, wai yayi raddin kasoshi 50. To shine shi ma zaka ji shi ma Malam Musa Asadu suna shi ma na ta magana Sheikh Rabi, sai ka ce maka Sheikh Rabi ya ce waye Sheikh Rabi, za ta mai kan kabari akan sa ba, me yana magana irin waɗannan abubuwa. Eh, ba za ka mai ka Sheikh Rabi ba, amma dai ka sani cewa alwala'u wal bara'u a musulunci tushe daga cikin tushen musulunci. Saboda manzo Allah ce me awsaq ulul iman me alhubbu fillahi wal bughdu fillah. Mafi ƙarfin igiyan imani, ku Ji fa abin da ya ce awsaq ulul iman, mafi ƙarfin igiyan imani shine alhubbu fillahi wal bughd fillah, so dan Allah da kiran Allah. Me zai saka ce baka san Shakrabe? Dalili ake so. Shakrabe ya kuskure wuri kaza, ya kuskure wuri kaza, ya kuskure wuri kaza, ya ƙarya wuri kaza, ya kaza, shi san ce ban san shi. Sai mu ce gaskiya ka da gaskiya, Allah muna tare da kai mu ma. An fahimci wannan? Amma an ce ka kawo kuskuren Shakrabe, ka ce kai dai ba ruwanka da maganar cewa Shakrabe annabi ne? Aka ce ba annabi ba ne. Za ta mai da kabari? Aka ce a wai shine hujja. A ga jahilci alwala wal bara'u. Saboda ka karanta da shi alwala wal bara'u. An fahimci wannan? Mu kuma me yasa muka ce ba mu san malamin su sai da kutub? Me yasa ba mu san shi? Wa zai kawo mana dalilai? Ya kafirta duniya ɗaya kenan. Na biyu fa, ya da cewa dukkan addinan duniya duk ɗaya ne. Na biyu fa, na uku kai. Ya zagi, ya ci mutuncin Annabi Musa, ya ci mutuncin Uthman bin Affan, ya ci mutuncin Abu Sufyan baban Muawiya, ya ci mutuncin Muawiya, ya ci mutuncin maman Muawiya, kai ga sunan sahabbai da yawa ya ci mutuncin su. Sai muka ce ba mu san shi, mun yi kuskure? Saboda manzo Allah ce mai man adali waliyan, manzo Allah ce duk wanda ya adawa da masoyina guda ɗaya faqad azantu bil mahar, na mai ne izinin ya fito mu yaƙi da shi. To shi yaƙi masoyan Allah da yawa. Annabi Musa akan gaban su gaba ɗaya, annabin Allah ya zage shi da me? Ya zage shi da me? Ta'assubanci. Wai ta'assubanci ko abanan menene? Kabilanci. An fahimci wannan? Uthman bin Affan ma haka shi ma. Ga sunan maganganun wanda suke ba su da daɗi da yawa. Kuma ya da cewa wahdatul wujud, komai ma zai zama Allah. To me yasa an so shi wannan? To shine fa su Malam Musa Asad suna suke karewa saboda malaman su wanda suke Kano. Wanda mun faɗa sunan su baya bayan maimaita baya ba yanzu ba. Kiyaye. Saboda ka wallahi addini na shan wahala. Ko in ce mutane suna shan wahala. In baka yi karatu ba za ka zama ƙwallo. Yanzu maganar da ke faɗi za ka ji kila wata natsu da kai ba. Me za ka yi ka gane cewa ƙarya ne ko gaskiya? Karatu. Me zai sa gane cewa da ni da wani ke maraddi ko ni ke maraddi ko ni ke malaman muraddi, ya za gane cewa da kan gaskiya? Haka da kan ƙwallo ka gane cewa a muna ganin wani shi ke da kan gaskiya, a ba haka za gane ba. Sai kai karatu. Karatun ma mai zurfi, mai kai ikhlasi sosai. In baka ikhlasi ba, za ka faɗa maka hannun mara gaskiya ma ka kashi ne mai gaskiya, saboda ba ikhlasi. An fahimci wannan ko? Saboda haka mu kiyaye. Yanzu ka ji dai gadi yanzu mun sami yanzu ma malaman suka tafsiri guda biyu. Kai ba su kadai ba, har tafsirin Ibn Taymiyyah an kawo shi ma kawo wannan matsala, amma ba su yarda ba. An fahimci wannan jama'a? Saboda ka san gaskiya, ko ka ce salafiya kake yi, wallahi ba za ka riƙe malami kwalkace wai shine kake tare da shi ko ya faɗi ko ya tashi ba. Wallahi yana faɗuwa za mu ce to malam tashi mu je. In ka ce baka tashi mu ce wallahi mun bakka ana, wallahi mun tafi. Kai ba annabi ba ne, ko ba ka ba ne jama'a? Yasa jiya nake cewa me, ko da ni ne nake karambanin muraji'an da muke yi, kun ga na kauce, wallahi ka ku ƙara zuwa karatu nan gurin. In kuma kun ƙara zuwa, wallahi ba ku yi abin da musulunci ke so ba, kuma ni ba ku abin da nake so ba. Ni abin da nake so shine duk wanda ya faɗi kan hanya, wallahi ƙyale shi. Matukar ya faɗa irin wannan matsala wanda take wadiha. Amma in yana bid'a ne wanda za a iya tawili, to wani abu ne daban, duk mai magana a baya ko sai a je a same shi a mai bayani, a kawo malamai su mai bayani sosai. In yaƙi a ce to malam mun ajiye ka gefe, amma na ƙarara abin da gashi nan ƙarara kawai malam ka ce kaza kuma abin wani yan bid'a ne, ce kai ku ba za ku gane ba ne, irin wannan kaga bala'i ne. To tambaya ta gaba ya ce su'al tambaya, ma hukumu mushahadatu af'alu sihr, mai hukuncin wanda ke kallon TV, wanda suke magana, wanda suke karanta da wani mai wasu aikace aikace na sihiri, walau lam ya'taqid fima yaf'aluhu, ko da bai kudurta akan abin da suke aikatawa ba, shi yana kallon da ake yin sihiri, kaga bai je wajen boka ba, amma kila yana kallon TV. Jawab amsa ce hada ko rida bil munkar, wani ayyada ne da me da abin ki. Ka san wani lokaci an san malam kenan, zaka ji malam ya ansa kawai mai abin takaitacciya, an gaba da ansa. Sai wani ayyada ne kawai da abin da me abin ki.
Kamar waɗanda suke yin a cikin TV kamar su kuma da wasa suke yi, su ne hukuncin?
Da wasa?
Akwai a cikin fim.
Amma ba ka ji a cikin karatun littafin ba?
Ba wasa.
Ba a wasa da kafirci. Baka ji ba?
Wanda ya ɗauke shi da wasa.
Ba bambanci tsakanin mai ba'a wanda ganin shi wasa yake yi da wanda ke mai
Da wanda yake karya.
Da wanda ke yin ƙarya ne, shi na ganin ƙarya ke kawai, yayi wasa ne irin na ƙarya kawai. Da wanda kuma ke ganin mai tsoro ya sa yayi, duka ba mu tsakani. Ai ya riga ba mu ansa can baya. Sai dai kawai in ba su san hukuncin ba sai a ga musu hukuncin yanzu. Shikenan sun tabbatar da shi. In ba su bari ba, a kira malaman su zata musu hukunci mai sa su kafirai ne.
Yanzu mana kamar 'yan fim ɗin nan da suke tsafe-tsafen nan ana
Na'am?
na 'yan fim kamar na Hausa haka za ka ga.
Eh. To ai fim ɗin Hausa dama ai bala'i ne wannan ma gaba ɗaya shi.
Eh, za ka ga boka ne shi a fim ɗin kuma gashi ya yi tsafe.
To ai fim ɗin Hausa dama shi bala'in cikin fim ɗin Hausa ma ba ya kirgawa ma.
Eh, ai wani kafirci, ka san ai za a iya samun.
Akwai na kafirci, akwai na saɓon Allah ƙarara.
Eh, yau.
A ce wannan matan wannan ne menene?
Saɓon Allah.
Saɓon Allah ne ƙarara. Su fito su zauna ba hijabi kuma yana zaune a matsayin miji da mata, saɓon Allah ne ƙarara. Har ma su je wani lokaci a ce su kwanta ma.
Eh, ko a
Kuma har su lulluɓe ma, su lulluɓa, wannan ta lulluɓa, wannan lulluɓa, a ce mata da miji ne. Duk ana yin wannan.
Ana har cire wando ana yi.
Eh mana, a ce za a yi kwartanci da sauran abubuwan ake yi, duk ana yi.
Ana
Ya fito daga shi sai ga jarwan da wasu ƴan kaya wanda suke mai za a tuhume shi cewa mai yayi a wannan.
yi. Shi ya tashi da ɗaki ya shiga ɗaki ga wando ya fito ga.
Ya shiga ɗaki, an kulle. Da sauran irin abubuwan. To shirin fim ɗin Hausa bala'in da ke cikin shi ba a ma iya ƙirgawa.
Malam, na shirkan ne nake tambaya ba. Za ka ga ga boka nan ya yi tsafe-tsafen ya yi kuma ya yi.
Eh. Shi ne yi. Baka ji abin da aka ce ba?
Eh.
Ai an sa ya tafi. Yasa nake bayani akan kawai matsalan shi kasa ɗin, amma an san cewa ai wasan bokanci. Wannan bala'i ne. Wannan katon bala'i ne. Shi yasa ga sunan ba su ci gaba. Malaman su ma wanda suka shiga mai shirin fim da ilimin su zaka su ma faɗi ma yanzu haka. An fahimta? Saboda akwai zaka malaman da suna kawo ayoyi, suna kawo hadisi, suna faɗa, suna yin tarbiyya misali a lokacin misali. Suna yin irin wannan, suna cewa su ne masu ne yin tarbiyya, za a kawo yaro ɗan iska sai su ce za su tarbiyyantar da shi misali. Yanzu su karan kansu ma sun faɗi. To bale kuma jahili wani shiga cikin jahilci. Wani ba sai an faɗi sunansu ba.
Idan ka suke shiga.
Ko ba ka ba? To na abubuwan ma ba ma ka aban nan. Abin da jahilai suke yi, ai san duniya ne da san zuciya. Su'al tambaya, asabakumullah, Allah ya baku lada. Shakhsun yalja'u ilaihi nas, wani mutum ne mutane suke fakewa da shi qabla hafril aba'a abar, kafin su gina mai rijiyoyi, sai su je wajen wannan malami, wannan mutumin, yadda annahu yaral ma, shine kirarin cewa yana ganin inda ruwa za a sami ruwa. Wa yaqumu an-nasu bi tasdiqihi, mutane suna me, suna gazgata shi. Na ce kuma haka ne, ya ce za a ga ruwa nan wurin, kuma gashi an gani. Aljawab amsa, huwa ma yadda annahu yara alma. Malam sai kore ce ba yana ikirarin cewa ya ga ruwa, yana ganin ruwa ba ne. Sai dai me, walakin yadda annahu ya'rifu at-turba, sai dai yana ikirarin cewa shi zai iya gane ƙasa, wa anwa'u shajar, da kuma suna'o'i na itatuwa wanda aka samu wata ƙasa, allati fil ardi, suke a ƙasa, ya ce alamatu yasdullu biha, wani alama ce da suke kafa hujjar shi cewa za a iya samun ruwa a wurin. Saboda wani yanzu da ya zo saboda irin ƙwarewar shi yana ganin irin yanayin ƙasar da cewa nan gurin za a iya samun ruwa da izinin Allah.
Kamar su bai su ma.
Kamar surveys wanda suke a wannan. Ya je wuri kuma ya ce wannan gurin alama, wannan gurin ko an gina rijiya ba za a sami ruwa ba. Wani alama suke dibawa, wani alama suke dibawa, ba wai tsafi suke ba. Wannan ƙwararru ne akan matsala.
Yanzu har gwadawa ma aka yi.
Har gwada ake sosai. To su wancan ma ba gwada suke ba, su haka Allah ya ba su, ba sai sun gwada ba. Kawai da ya zo ce da alama wani ƙasan za a iya samun ruwa.
Ni akwai wanda
Me yasa ba ku gina rijiya a nan ba? Ko je ku gina can, ai can akwai matsala. Amma da za ku gina nan insha Allah za a samu ruwa.
kawai ɗaukan ƙasan wajen bai ba.
Ba tsafi yayi ba.
Kawai ya ɗebi
Haka Allah ya bashi fahimta. An fahimci wannan? To shi sa malam gashi kaji ta malaka malam sai kora bai ce ba haka yake nufi ba. Shi yana me, yana lura da wasu abubuwa ne na ƙasa ko wasu itatuwan da an samu a wani wuri, to da alamu cewa can ƙasan akwai ruwa. Saboda akwai itaciyar da ita sauyanta wani ke tafiya ƙasan nan, idan babu ruwa can ƙasa to ba za ta yi rayuwa ba. An fahimci wannan? To ko da inda ko mutumin da ya santa ya gata a wurin, din ya ce za a samu ruwa wurin bai ƙarya ba. Saboda me? Ga dalilin sana wanda wannan abu ne wanda ke an karanta an gani. Kun ba kore shi irin wannan. An fahimci wannan? Yawwa. Sai sa lokacin ilimin geography, ba duk ilimin geography ne aka ce ƙarya ne ba. Ba duka ba ne. Saboda wani asali ilimi ne zahiri ne. Sun gwada ne sun gani, kamar evaporation misali. Kaga lokacin da ke karanta evaporation sai muka ce ƙarya ne. Amma da cikin malamin mu wanda ke karanta da mu geography lokacin mai ilimi ne, sai kawo aya.
Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaba. Allah ne ke aiko da mai iska. To evaporation din me dama, me yake nufi da dama evaporation? Shi iskan da ke bugun me hayakin teku ya tashi sama. Kaga shine evaporation dama asali ko? To kaga ai abin da ba ka karita ba ne saboda me zahiri ne. In dai aya tabbatar da shi ko kuma aya bai kareta ba, su suna da ilimin zahiri ne, to za ka kareta shi ba kai tsaye. An fahimci wannan? Za ka kareta shi kai tsaye ba. Sai dai aka samu Qur'ani ya kareta kai tsaye, to wannan baka ba ruwanka da su. Ko mun zahirin da suke amfani da shi, wani abu ya zo musu ka gane kamar haka ne, amma ba gaskiya ba ne. An fahimci wannan? Na'am. Sai ce hadha la ba'as. Wannan babu laifi. Dan mutum yana da ƙwarewa kan gina rijiya, ya zo ya ce muku wannan za a iya samun ruwa ko ce ba za a iya samun ruwa ba. Wannan babu laifi. Li'annahu yastadillu bi ashiya, domin yastadillu bi ashiya'in zahira, domin shi na kafa dalili me da wasu abubuwan suke bayyane wanda suka bayyana masa. Wa hiya nau'u turaba ko turba, nau'u shajar alladhi yanbitu fil ardi bi hukmi ko khibratihim bi hadhihi al-umur. Yana me, yana kula da me wasu abubuwan suke bayyane kamar nau'in ƙasa ko nau'in wata itaciya wanda su ne abin da suke fitowa a ƙasa, wanda shi ke hukunta me khibratihim, ƙwarewansu akan matsala bi hadha al-amr da wannan, bi hadha al-umur da wannan al'amura. Saboda ka shine suke kafa hujja da shi su ce za a yi kaza ko za a sami ruwa ko ba za a sami ruwa ba. An fahimci wannan? Wannan kuma shine ƙarshen wannan tambayoyin, alhamdulillah. A cikin wanda ya takaita kenan ko? Ya kamata mu magana da Malam Usman a kawo wannan littattafan gaskiya, a kawo irin wannan ɗin. Saboda daɗin muraji'an shi kuma za ka iya muraji'an littafin a cikin sauƙi ba tare da ka ɗauki tsawon lokaci ba. An fahimci wannan? Insha Allah gobe zan kira shi, ko kuma in mun gama karatu insha Allah in kira shi a ƙara samu irin su wannan. Ko da mutum yana da wancan sai zama wancan idan ka tashi ka wasu a bincike. Kila misali akan wannan matsalan yanzu wannan muka tattauna yanzu, wanda aka yi sabanin nan. Kila in muka diba shi a nan, kila za mu ga an wasu a shafi wannan. An fahimci wannan? To kaga zai taimaka shi ma wannan babban. Saboda mu kuma da ba mu da shi ya kamata mu nemi kuɗin mu sai babban gaskiya. Ko kuma da kuke da shi kaga yanzu a wani rige muku ɗan ƙaramin kawai. An fahimta? Na? Babban ko? Ok, to insha Allah wanda ya samu kuɗi kaga sai a wannan. Shi ya ci zai biya. A ga karatun tambayoyin sun mana fa'idoji sosai. Sun fito da wasu abubuwan da suka buya da wasu abubuwan ma da ba sa cikin ma jeren gen karatun wanda za ka iya fahimtar su misali. Abin nan kawai dai ya sa cikin zana aiki mana kai kuskure Allah ya fi mana. Saboda haka jama'a idan kun ji wata matsala ta taso ya kamata mutum ya yi wasu a bincike. Kada tsaya wuri ɗaya saboda mu ba ta asubanci muke ba. An fahimci wannan? Wannan shine taƙaice. Assalamu alaikum warahmatullahi.